Brother Ibrahim, ba abin da ke ban haushi kaman addu'an karya. Ka san addu'an karya?
A'a, Brother Fuad, ban gane addu'an ƙarya ba.
Addu'an karya shine wani na maka addu'a, addu'a mai daɗi, amma karya yake yi, bai mene wannan addu'an nan, bai fata wannan abin ya same ka. Yana dai faɗi wani, yana ta pretend, ba na so irin wannan abin nan. Wasu kuma suna yin shi da manya-manyan Hausa ne, kuma addu'a kuma za ka iya shige mutum ashe da Larabci yi. Shi kan ana Allahumma gada ce mu je mu doko Balarabe mu ce yayi, domin shi ne ana yi ma yana girgiza ka domin yaren Alkur'ani ne. Muna muku sallama na musulunci, suna na Fuad Umar, na ce muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Brother Ibrahim, kai kuma muna ce maka barka da warhaka, welcome to Qibla FM. Mun zo mu yi magana, akwai wani malamin da muka yi alkawari da shi jiya da dare, gaskiya shi ce wani abu ya faru sai bai samu ya cika alkawalin ba. To yau kuma shi ko Allah ya reach out, mun yi alkawali. Ban san yanzu kuma me ya faru, abin da ya faru jiyan nan shi ya faru yau, ban sani ba. To muna fata dai yana nan lafiya, ba wani damuwa, sha alkhairi, shi ne fatan mu. Brother Ibrahim, ina ce shakaran jiya mun yi magana da Sheikh Tahir Muhammad, almajiri ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibni Sheikh Nasir Kabara, kan zancen usulubin wa'azin ko bayani da Sheikh Abdul Jabbar yake amfani da shi. Wasu sun ce wai in Allah ya sa ya fito gidan wato yarin nan lafiya, wai suna ga ya kamata ya canja usulubi, ya soma amfani da kalmomi masu sanyi, kalmomin da yake bai da hankali, in ji wasu. Waɗanda ke tare da shi kamar shi Sheikh Tahir ya ce wai wannan ba magana ba ne, wai bai taba ga wanda ke son zaman lafiya da ke da kwanciyar hankali kamar irin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba, wai bai taba gani ba, wai kuma yana da humble. Wai abin da ya sa yake ga wasu suke samun matsala da usulubin shi, wai abin da yake karantawan su suna gan daidai ne, shi sa cikin ƙoƙarin ya nuna ba daidai ba, wuce su samu matsala da shi, amma ba zancen usulubi ba ne, wai usulubin shi yana kan daidai. Ka ji maganan da muka yi da bawan Allah nan, Brother Ibrahim, kuma ka san wannan malami Sheikh Dr. Abdul Jabbar, me za ka fada muna? Ka yi muna bayani, in ka yi muna bayani ka faɗi naka, mu buɗe phone lines, a kira ɗaya biyu masu sauraro mu ji bakin su kuma. Brother Ibrahim on Qibla FM.
To, Brother Fuad, ina godiya. Wato shi dai wato wannan malami, wato Sheikh Abdul Jabbar Ibn Nasir Kabara, sanannen malami ne wanda ya taso a wannan ƙarni na 21 daga arewacin Najeriya kuma daga Afirka ta yamma. Kuma gaskiya malamin ya sanu cikin gida da waje bisa karatuttukan da yake yi, domin dai kowa ya san gidan Nasir Kabara a Najeriya, wato gida ne na karatu, gida ne kuma na ilimi tauhidi, wato sufanci kenan na ɗariƙan Kadiriya, wanda shine shugaban Kadiriya ma na wannan ƙasa ɗin gaba ɗaya. To, Brother Fuad, aka zo maganan usulubi, yanayin yadda yake karantar da ɗalibansa da yanayin yadda yake karantarwa shine ake da matsala ɗin da shi. To gaskiya ne magana usulubi, kowane malami da yanayin usulubin da yake ɗauka na yin karatu. Wani zaka ga ya ɗauka da sanyi, wani da zafi, wani kuma yanayin yanda yake ne yake reaction kaga usulubin shi da zafi, wani kuma yanayin yanda yake ne zaka ga reaction ɗin shi da sanyi. Akwai kuma waƴanda su suka mayar da karatunsu ya zamto da zafi ko kuma da sanyi a yanayin yanda suke karatuttuka ɗinsu.
To Brother Fuad, ko ma dai wani irin usulubi wato malami ya ɗauka yake karantarwa, almuhim dai abin da ake buƙata a wurin shine wato fahimta, ya zamto saƙon da yake so ya isar ɗin nan yana isa wurin waɗanda yake isarwa, wato su mabiya kenan masu neman gaskiya. Suna ganewa irin usulubin da yake yi. Eh, in suna fahimtan abin da yake yi ta wannan usulubin, shin ina ganin kamar babu wato wani matsala daga ciki, inda su wato mabiyansa ba sa kokawa da irin wannan usulubin ɗin da yake, domin shi ma yana yi ne domin a saurare shi. Idan da kamar ba a sauraren sa, ina ga ba zai bi irin waɗannan usulubin ba da yake yi. Kuma ina bibiyan wasu daga cikin karatuttuka na shi Sheikh Abdul Jabbar. Gaskiya ne, ina jin akwai yanayin zaman lafiya kamar yadda wasu suke faɗa ɗin. Mutum ne wanda za ga har wayanda ma ba musulmai ba, za ka ga yana nuna cewa a yi zaman lafiya da su, amma kuma yanayin ɗaukan zafi da yake yi da sauransu, to ni ina ganin kaman wato yanayin necansa ne, yanayin halittar ɗabi'ansa ne wanda yake irin karatu ɗin a haka, amma ba wai yanayin wato kaman yana so ya isar da saƙon da zafi ba ne, ko kuma ko yana so ya dinga karatu da irin wannan. A kasa akwai masu karatu da zafi-zafi da sauransu dai, komai sama-sama haka. To shi yana ganin kamar yanayinsa ne hakan, yanayin yadda yake wannan karatu ɗin. Wannan shine a taƙaice, Brother Fuad, abin da zan faɗa daga yanzu a game da wannan malami ɗin.
Na'am. Masha Allah, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, kamar da kai magana, mu malami yana bayani ko yana karatu a gaban almajirin shi ko almajiran shi da kuma jama'a, shine karatun da ya fita, abin da yake son ya isar a fahimce, shine first aim na malami. Shine domin in ka fail baka achieve wanga ababai guda biyun gaba, to karatun ka nan ka dai surutu ne kawai za a ce, ba karatu ka yi ba, domin ba fahimce ka ba, abin da kake son ka isar kuma ba fahimce abin ba. An karatu dai ba ce ka yi karatu, shi da ce ka yi larabci, inda ka karanta larabci, ka dai larabci. Domin ya yi karatu ma karatarwa karatu, shi abin ya shiga, an ci amfani abin, an fahimci abin, shi ne karatu. Amma in dai za ka zo ka saya gaban mutane ko da 1 million, ka yi kara kara kara, ba fahimce ka ba, abin da kake so a fahimta ba fahimce ba, to ka yi larabci ne. In Hausa kake kuma manyan Hausa ka yi shi ka yi, amma ba karatu ba ne. Kaga Sheikh Dr. Abdul Jabbar, in na fahimce ka, stalin da yake wazi da shi, usulubin da yake wazi da shi da kana nufin cewa kamar shi guda gudan mafi yawancin maluma arewa suke wazi da shi, ko ba irin shi ba ne? Abin da yasa nake tambayanka irin shi ne ko ba irin shi ba ne, in dai irin shi ne, shi a ce to me yasa shi kawai shi kadai aka kama shi da wannan, koko ake kwankwanton usulubin shi, in dai ba shi kadai ba ne? In shi kadai kuma ne ke yin wannan abin nan, wasu sun ce kamar matsala ne, kamar abin yana ja mishi negative. Amma na son fahimci, kai kana arewa, kana yawo cikin arewacin Najeriya, usulubin shi nan maluman nan duka shi ne usulubin su nan, ko da shi kawai ke dai usulubi da suke gan yana da zafi, ko yana fitowa da magana wani lokaci ya girgiza mutane domin kalmomin na da nauyi-nauyi? Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, ban fahimci shin usulubin da ake magana a kai na cewa zafi-zafin nan, shin a yanayin wato karatuttukan da yake yi ne, yake kamar maganganun da yake yi na ya fito da abu ya ce an danganta abu kaman kaza, ko kuma a yanayin in yana wa'azi ya dinga ɗaga murya, yana ɗaga murya da zafi na kaman ransa ya ɓaci? Kaga abu biyu ne.
Akwai irin wannan yanayin yadda za a ce malam ya fiye zafi a karatunsa, to it means yanayin yadda ke karatu da ka ga yana ɗaga murya kamar ransa a ɓace, sabida da abubuwan da ke karantawan ya shafi kamar na ɓacin rai, ko ya ga cewa an ci zarafi ko an yi ƙarairayi a wasu abubuwa, ya dinga nuna ɓacin rai a game da wayannan al'amura ɗin. To kaga wannan zafi ne. Sai kuma game da kamar let's say a ga wasu kalamai da aka yi amfani da shi na kamar an jingina su ga fiyayyen halitta, to shi ma wayannan kalamai ya zo yana irin auna su da cewa ga yanayin yadda suke, wanda da ba haka ya kamata su kasancewa, shi ma ya nuna zafi a wannan al'amari ɗin. To kaga duka ɓangaren zafi zafi ne. To idan muka ɗauki irin wannan zafi na karatu da yake yi, kamar ya karanta wani hadisi ko kuma ya karanta wani littafi ya nuna, to ko da tafsiri ne, mukan ji wasu maluma idan suka zo akwai ayoyi wanda suke gargaɗi kamar mutum na hani da kar a shiga wuta, kar a yi wani zunubi, da aka ga mutane ana maluma kai suna jawo hankali, suna zafi sosai domin a tsawatar a game da barin wa'annan al'amura ɗin. To kaga irin wa'annan zafin yana faruwa a ɗaiɗaikun maluma. To amma shi wato usulubin shi da yake nunawa na wannan zafi ɗin, to ni kama abin da na fahimta da shi, zaka ji ko da yana karatu, zaka ji yana nuna cewa ga cin amana ƙarara wanda aka yi a cikin littattafai, ga ainihin karatu na gaskiya ɗin, amma ga shi wane da wane sun zo sun yi ƙazafi, sun yi ƙarya, sabila da menene? Sabila da a biya buƙatan ko da sarakunan wannan zamani da suke mulka lokacin da ake wayannan rubuce-rubucen da wasu dai abubuwa irin wannan. To irin su zaka ga yana amfani da kalamai masu kaushi a game da wayannan cin amana da aka yi na ilimi, wanda shi yana ganin kamar wannan hanya da dai yin shi ne kamar zai fanshe haushin da aka yi wa wato magabata na gari a baya. Ni ina ga wannan shine fahimta na, ko kuma a fahimtar da na yi wa shi Abdul Jabbar a irin wasu karatuttukan da yake da ake cewa yana ɗaukan zafi.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shiryen mu in ka miss na jiya, shekarun jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, kun ya ku listen from A to Z. Brother Ibrahim, kaga wani bawan Allah, shi ban san position shi ba, amma ya fada wani maganan da ya shige min duhu game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wai Sheikh Abdul Jabbar usulubin shi shine ya samu wai kamar yana son a feel kamar as though shi ke ya ja da maluma da yawa kuma ya kada su lokaci ɗaya. Fahimtar da mishi kenan yasa wasu saboda wannan abin sai kasance yana jaye da maluma da yawa. Malam kaza ya mishi raddi, malam kaza ya bi shi, malam kaza ya sha nashi, malam kaza ya sha nashi. Wai wannan ababen da ya duba duka she ba shi impression kamar Sheikh Abdul Jabbar shi ya jawo ma kanshi problem, domin wannan usulubin nan kamar usulubin neman fada ne ko kira fada a kanka. Wai yana gani ya bai taimaka mishi ba, ya play a role cikin wannan current situation da ya find himself in. Kana gan kamar jayayya tsakanin shi da maluman nan ya yawan shi ne ya sa ne ku dai a'a akwai wani abu baya? Domin shi da abin da ya faɗi mini ke da wannan mutum, na san ya kamata in jefa shi nan mu ji contribution. Go ahead.
Ok, Brother Fuad, in akwai wannan matsala ɗin ma na cewa jayayya da maluma, to ai wato in muka dubi tarihi akwai maluma da yawa wa'inda suka yi irin wa'innan al'amura ɗin. To amma idan muka zo na lokacinmu, ai ba iya Abdul Jabbar ba ne yake jayayya da sauran maluma na Najeriya ko kuma maluma na duniya, wato kuma ma waɗanda suka gabata before shi. To jayayyan nan akan me ya kawo jayayya na farko? Ai mutum ba zai ce jayayya ba kawai ya yi shiru. Dole za a dubi me ya kawo jayayya. Duk wani matsala da ake tattauna shi, Sai a duba a ga me ya kawo wannan matsala ɗin. Littattafai ne dai wanda aka rubuta, wanda tarihi ya ayyana cewa sun zo gabanin Abdul ɗin. Wasu ma kuma lokacin da Abdul ɗin yake nan ya zo, kuma shi Abdul malami ne wanda ya yi karatu a gidansu da kuma ma wajen Najeriya, inda ya karanta littattafan nan. To ana jayayya, let's say a littafi A, sai ya ce shi a littafi A ga abin da ya karanta na cewa littafi A dai shafi kaza da kaza akwai ƙarya a ciki. Sai ya ce yana ƙalubalantar malamai, idan har a littafi A ɗin nan shafi na kaza ba ƙarya ba ne, a kawo masa. Ya ba da cikiya kamar sati 2 ko ma wata. Wani lokacin ma za ka ji ya ce ya ma sa wato library shi, maktaba nashi na littattafai, idan har aka kawo wannan abun cewa gaskiya ne, a zo a ɗauki wannan littattafai ɗin. To ni a nawa mahanga ɗin, in dai akan wannan ne, ai ba wani matsala ba ne. Sai mutum ya kawo abun, tunda shi ya ce babu, sai ka kawo. Idan ka kawo ka ce masa ga abun da shi wannan malami ya ce babu, to kaga kana da hujja a kan shi, ba wani abu na jayayya ba ne. Za ku rufe masa baki ma da hujjoji, domin yawanci zaka ji yana cewa shi wai bawan dalili ne, yana atba'ud dalil. In Brother Fuad zaka tuna, yana da wannan ikirarin na atba'ud dalil ɗin, wato ana neman dalili ne. To kaga in dai akwai har dalilai, dukkan wani jayayya da ake, in dai da dalili ma, ina ga babu jayayya. Abin da yake kawo jayayya kawai shine ya kasance shi ya ce akwai, ku ku zo ku gagara kawo ku ce babu, ko kuma ya ce babu, ku gagara kawo akwai. To kaga sai a yi ta jayayya a game da wannan al'amura ɗin. Kuma kaga shi tafiyansa da ya zo yake nuna cewa shi Ƙadiriya ne, kuma akwai wayanda su Ahlus Sunna ne ba 'yan ƙadiriyan nan ba. To dai akwai wani al'amari dai wanda yake tafiya ta ƙarƙashin ƙasa, ko da bambancin aƙida duk zai iya shiga ya kawo wannan jayayya ɗin. Ba wai kawai yana so ma don yayi faɗa da wai maluma ko kuma neman suna ba ne. Gaskiya ni shine wannan fahimta na.
Beautiful. Brother Abraham da masu sauraro, sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Akwai wani abin da yake na yawan ji kuma. Wasu suka ce wai usulubin Sheikh Abdul Jabbar wai akwai sun nuna isa, ya nuna kamar shi ya sani, know it all. Wai yana yawan yi wannan abin nan, na sha jin suna fadiwa. To wasu suka ce wai wannan kuma nan ya kawo mishi pressure, ya kawo mishi pressure, sannan kuma ya contribute to wanda yanda su kuma suka take advantage suka, in ka tuna ko wani lokacin da ake mukabalan, in ana magana ko kafin mukabalan, sha ce nuna lafazin, nuna lafazin. Kaga wai wannan nan sun sa mishi wannan pressure domin yana nuna ya iya, ya sani. To wai wannan kuma kamu ne wanda ke nuna kamar abin nan da nuna wato cewa ya yi yadda ya catch up to him. Kana gan kamar mutum ya ce ya iya, ya bari aka gan kamar yana da confident cikin wani abu, wannan negative ne? Akwai laifi ya ce ka san abu kuma ka ce ka bincike shi ka sani? Na Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kaga idan dai har wannan ya shigo kuma ciki, za mu iya cewa akwai hasada na maluma, tunda maluma suna yi wa 'yan uwansu hasada mai zafi sosai. Mutum bincike ne ya ce ya yi, ya gano cewa abu kaza da abu kaza ba daidai ba ne, ko abu kaza da abu kaza daidai ne. Kai kuma tunda ba za ka iya yin binciken nan ba, ko kuma baka da ƙwaƙwalwa ko ilimi ko basira ko kuma ma littattafan da shi wancan mutum ya iya binciken nan, menene ya kamata ka yi domin ka amfana? Ba za ka masa hassada ba ne, ko kuma ka ce dole sai an tafi a kan tafiyan kai da kake kayi, kai da baka gano ba. Muna duniya ne yanzu na ko da idan muka bar ɓangaren addini muka zo ɓangaren ci gaban duniya, akwai abubuwan da, Brother Fuad, a shekara 50 baya in aka ce maka abun zai yiwu, za ka ga kaman abun ba zai yiwu ba.
Idan mutanen da suka rasu bayan shekara 100 suka dawo suka ga yanayin ci gaba da aka samu da wasu abubuwan, da ka sha mamaki. To haka a cikin addini, wanda tasowanka za ka ga cewa a unguwanku mahaddatan Alƙur'ani bai fi a ƙirga su ba, amma yanzu za ka ga kusan gidan kowa akwai mahaddacin Alƙur'ani. To haka karatun shi ma littattafai ɗin. Akwai karatuttukan da research, wato bincike, yakan sa mutum ya fahimci da abubuwan da bai fahimta ba sosai. Don shi ya yi bincike ya gano cewa kaza da kazan nan haka ne, kaza da kaza ba haka ba ne. Ba shi zai sa malama su ce a'a, dole cewa sai an tafi ba inda babu aya ko hadisi, ni dai a sani na, wanda ya ce wai dole karatuttuka da aka yi zamanin fiyayyen halitta ko da sahabbai shine har duniya za ta tashi, irin wa'annan wato karatuttukan ne, babu wani ci gaba da zai faru wanda za a ɗora a irin wa'annan ilimomi ɗin. Dole akwai ilimomin da za a ƙaƙƙara a game da wa'anda maluma wa'annan lokaci ɗin ba su san su ba, ko kuma a lokacin su babu irin wa'annan shari'u ɗin. Misali, akwai shari'un da yanzu Burdafa in da a baya ne, yanzu ka tambayi wasu malaman mu na zauruka, dai wuya su baka irin wannan fatoyi in kamar irin misali digital currency yanzu, irin abin da ya shafi kuɗi wanda ake amfani na su online, kuɗin da baka gani a yi kasuwanci da su. Kaga a zamanin da ba su san irin wayannan abin ba, amma lokaci idan ya zo dole za a dinga ganin abu wayanda suka bambanta da na da. Ko kuma da a cikin karatu an rubuta cewa a let's say fitsarin wani, kamar yadda na ji Abdul Jabbar na faɗa cewa akwai hadisin da ya ce fitsarin raƙumi yana maganin kaza, amma shi ya sa an yi bincike akan wannan fitsarin raƙumin, sai ya gano cewa babu komai a ciki sai dai yuriya. Yuriya kuma ka gani taki ne ake amfani da shi na gonaki. Ya ce wannan hadisin akwai ayan tambaya a kansa, domin musulunci bayan da zai sa ka yi abin da zai cutar da kai a cikin rayuwa, babu cutarwa. To ka gani Brother in muka dawo maganan, ni dai ina ganin ba wai maganan cewa din ya san wasu abu ne yana nuna jiji da kai ko isa ba ne. Kawai dai ni na ɗauke shi a ɓangaren menene hasada na maluma shine suke yi wa shi Sheikh Abdul Jabbar.
Mun gode maka, Brother Ibrahim. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, cikin kamar yanzu haka da muke magana, akwai wani almajiri na Sheikh Abdul Jabbar wanda ya rubuta comment, ya ce wai su saboda wannan usulubi na gaskiya da yake yi muke binsa, don haka banza a wani magana haka na to banza a banza zai rubuta kenan, sai ba sai ya daina ba, a kara wai kara bi mana wai kara. To kaga wasu kuma wai ire-ire wa'anga almajiran wai matsala ne ma Sheikh Abdul Jabbar, wai domin ba su tausaya ma bawan Allah nan, inda usulubin nan yana contribute to yanda aka sa mishi ido da kuma situation da yake find himself in. Wai ire-ire wanga mabiyan wai ina cikin matsalolin shi. Kana gan akwai laifi almajiri ya ce wai malamin shi ci gaba da usulubin ya yi musu, ko dai a'a, a wannan kuma za ya duba almajirin ya ce masu zigawa ne? Na'am.
Ah, Brother Fuad, ai shi malami yana yi ne domin mabiya. Dukkan malaman da ka gani takamansu shine menene? Mabiyansu. To idan har ya kasance mabiyan nan suna fahimtar karatuttukan da su wayannan malama suke yi da wannan usulubin, ina ganin babu buƙatan cewa shi malamin nan ya canza usulubin da yake yi. And then kuma sai dai abu na gaba na dubawa shine za a duba maslahan al'umma da suke kewaye da wannan malami ɗin. Misali, idan karatuttukan shin yana dai kawo tashin hankali ko ɗaga husuma da a cikin al'umma, to za a iya cewa a kira attention ɗin malamin ya bar irin wannan al'amari ɗin.
To amma in dai har ya kasance ba wai na tashin hankali ba ne, shi dai yana ƙoƙari ya ga ya fahimtar da gaskiya ne komi ɗacinta, amma kuma wasu mutane suke nuna kamar ba sa son irin wannan al'amarin, to kaga wani abu ne kuma daban. Sai kuma a duba a ga cewa akwai wasu maluma masu irin kwatanta usulubin da yake yi, domin abin da ake cewa shine usulubin ba wani abu ba ne, zafin shi ne an ce yana cin mutuncin wasu mutane. To sai a duba a ga cewa to in aka zaga aka zago shi usulubin shi na zafi yana ci, to akwai kuma wanda suke karatu a cikin usulubi na sanyin hali suna cin mutuncin wasu suma manyan mutane wanda an taɓa su za su taɓo wato wasu ɓangaren musulmai su ji babu daɗi. Eh, in akwai wa'annan, to kaga in da a yi ma Abdul gyara, sai a haɗa da shi da yake da zafi yake cin mutunci da masu yi da sanyi suke cin mutunci duka, sai a nuna cewa su bar irin wa'annan usulubin su. Amma bai kyautu ba ya zamto an hana wani kuma an bar wasu suna yi. Wannan shine fahimta na, Brother Fuad.
Na gode maka. Kuna sauraron mu Qibla FM, suna na Fuad Umar. Akwai waɗanda suka ce wai abin da ya sa ba su yadda da waɗanda suka ce wai usulubin Sheikh Abdul Jabbar bai da kyau ba, wai abin da yasa suka ki yadda da wannan maganar nan, wai mafi yawanci waɗanda suke masawa cewa usulubin shi bai da kyau, wai malumansu suna amfani da kalamai da suka fi abin da shi Sheikh Abdul Jabbar yake fada zafi da kuma muni, amma su ba a ce ma malumansu usulubin su bai da kyau. Shi suka juya suna son su yi zancen usulubin Sheikh Abdul Jabbar, wai double standard ne, wai ya kamata duk wanda za ka tashi ka ce wai Sheikh Abdul Jabbar ya sake usulubin shi, bai kamata a sami malamin kai da kanka yana amfani da kalmomin da suka fi na Sheikh Abdul Jabbar zafi ba, ko a'a, kai yadda kake gan nashi ke na da muni, na wato malaminka ya fi muni. Wai duka yana cikin usulubin nan. Shi yasa wai mutum ka fara gyara gidanka kafin ka mika hannunka ka yi zancen Sheikh Abdul Jabbar. Wannan magana akwai fact ciki?
Eh, haka ne, Brother Fuad. Ni ma na faɗi wannan magana ɗin, gaskiya ne. Eh, double standard ne, wato zai kasance kai malaminka ko kuma 'yan aƙidan ku suna irin wasu maganganu wayanda ba sa daɗi wa wasu ɓangare na musulmai, ku kuma ku rufe ido, ku murza ido, ku yi shiru a kayi. Amma shi idan ya fito ya yi irin nashi magana suka yi zafi, ya nuna cewa ka kun ɗauki wani ɓangare. Bari in ɗauki misali guda ɗaɗɗaya daga kowane ɓangare. Karatuttukan Sheikh Abdul Jabbar da nake bibiya, nakan ji yakan nuna cewa makasa jikan Annabi Imam Husaini wato azzalumai ne, kuma yakan tura su zuwa kaman jahannama, wato wayannan duka mutane ne wayanda ba nagari ba, wanda yakan kawo hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To kaga idan ya tashi faɗan wayannan, yakan jero sahabbai da yawa, akwai sahabbai a ciki wayanda suka yi wannan mummunan aiki ɗin a ciki. To akwai kuma ɓangare na wasu musulmai wanda zaka ji suna cewa an yi ijtihadi ne a wannan al'amari ɗin, wato an fita ne a bisa kuskure, in an yi daidai da lada ɗaya, in ba lada biyu, in ba daidai ba kuma lada ɗaya. To kaga shi yakan nuna wannan abun condemning completely, yakan yi a ɓangaren wuta, ya kai su wuta duka wa'annan sahabbai ɗin. To kaga in ka dawo ɓangaren wasu ɓangaren musulmai, za su nuna cewa wannan ai ya munana ma wasu sahabbai a ciki. To shi kuma yana ganin cewa tunda domin Abdul Jabbar yawancin karatuttukan majority yana karewa ne, da aka ji yana cewa yana kare ahlul baiti, wato dukkan abin da ya zo inda iyalan gidan annabta ne, ahlul kisa'i, yana ƙoƙari da ya ga inda ƙarfin shi ya ƙare. To kaga wasu ba za su ji daɗin wannan ɓangare ba. To haka in ka dawo ɗaya ɓangare ɗin wanda ake ganin kamar su kuma usulubin su na da sauƙi, zaka ji mutum yana karatu, yana karanta littattafai, zaka ji ya ɗauko wani a cikin hadisi, akwai wanda ya rubuta littafin ya ɗauko a Muslim na cewa iyayen annabin nan dai suna wuta, kuma hadisi ne ingantacce da sauransu. To shi kuma Abdul Jabbar yana against cewa duk da iyayen annabi da wannan da kuma abokan annabi ko sahabbai, wanne ne suka fi daraja wurin annabi? To sai ka gani su wa'ancan su da su yi nasu lafiya, su yi majalisun su lafiya, su tashi lafiya, babu wanda zai ce masa sabila da menene. Eh, an ga littafi an rubuta shi a cikin Muslim, Sahihul Muslim, ingantaccen littafi na hadisi. Shi kuma ya nuna cewa akwai gurɓatattun hadisai waɗanda annabi ma bai san da su ba, ko kuma an ma yi ƙarya ne aka ƙirƙire su da sunan annabi. To kaga wannan zai zamto menene, double standard kenan ga wasu mutane marasa adalci. Ya kamata idan za a dinga wato jawabi, a dinga ƙoƙari ana kwatanta adalci, yanda za ka yi ma type A ka yi wa type B, wato mudun awon ya zama mudu ɗaya. Kar a dinga awo da ma'auni biyu, ka auna na abokin adawanka da mudu daban, in ka zo auna naka kuma ka auna da mudu daban. Wannan ba adalci ba ne, Brother Fuad.
Na gode maka, Brother Ibrahim, da wannan wonderful take da ka ba mu kan wannan portion magananka. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Akwai wata baiwan Allah da ta mini tambaya, kuma shi ta ce wai tana so in amsa tambayan nan duk lokacin da za mu have wannan episode na shirinmu Open Discussion kan wannan subject. Wai ta ji tattaunawa da muka yi da wancan malamin na jiya kenan. Take tambaya na, wai tana kaunan Sheikh Abdul Jabbar kuma Alima kenan. Let me see. Halima, ba Alima ba, Halima ta rubuta. To, wai tana kaunan shi ƙwarai, amma stylin shi nan yana fitowa da wani fassara wani lokaci da yana da too plain mata. She ta tambaye ni, wai ta ce wai misali kalman kwarto da ya yi amfani da shi da kuma kalman fyade, Sheikh Abdul Jabbar, wai ni take tambaya, wai na yadda da wannan kaliman nan, ina gan kaman in zai repeat wa'azi kan wannan same subject, ina da fahimta kaman koko wani view kaman ya use the same wato kalamai. Ka fahimce ni ko, Brother Ibrahim? To,
Na.
ya kamata in amsa mata tambaya, kuma na ce za amsa, domin ka san ni Fuad Umar komi na straight ne, ban so haka haka. Ka gane? Na kuma san abin da yasa ta tambaye ni wannan question, na sani, amma bari in ba ta amsan nan. Amsan nan kuma tsakanina da Allah, ban ba da shawara in ce yi amfani da kalman da ya kawo cece kuce nan. Ba zan ba da wannan support ba. If it in the up to me ne, ba zan ba da wannan support ba tsakanina da Allah. Akwai two reasons, dalilai kusan guda biyu ko uku. Na farko, ai wannan abin nan shi ya kawo cece kucin da ake ciki na farko. Bi ma'ana, wasu mutane kan wannan kalman ga suka saya suka shiga cikin suka yi wasu ababai kuma daban kan kalmomin ga. Bi ma'ana, inda ba wannan kalaman nan da wasu sun rasa kofan da za su bi su yi wasu other claims kan bawan Allah nan. Ka gane?
Na, Haka ne.
To. Shine dalili na farko da abin da ya sa dan discourage irin wannan kalaman nan. Domin kari muna so ko me za ka yi, za ka samu saɓani tsakanin kai da mutum, ya zamana kaman saɓani tsakanin kai da Allah ne, kuma za ka yi gaskiya, ka faɗi gaskiya, za ka yi shi domin cin gaban musulunci, ba saboda siyasa ba. Amma ire-ire wannan abin suna bari ma wasu ƙofa Su shiga su juya abin, su ba shi wani ma'ana daban. She ka gan kai kuma in ka ce ba haka ba ne, sha ce aga kalmar na an yi amfani da shi, ka gan sha daure maka hannu, baka da tuma to say. Ka gani, shi yasa ba abin da zan encourage ba ne. Sa'annan kuma dalili na biyu, akwai wasu mutane kuma waɗanda suna fahimtar karatun da Sheikh Abdul Jabbar yake so ya yi, amma sun zo sun samu wani shubuha, ka gane ko, domin an zo an mai da shi batun lafazin, nuna lafazin. Shi yasa in aka putting ka backing ka to the wall, aka ce nuna lafazin, wani wurinsu in ka kasa nuna lafazin kuma, karatun da ka zo da shi duka mai shi na shakkan karatun, ka gane? Intention ka da nufinka kuma mai shi inda bai da zurfin fahimta abu ya doke shi to the negative, ka gane? Ya doke shi kaman kila abin da aka ce ka yi na kalmomin da ka faɗa game da manzan nan, kila nufin kaza ne. Bottom line, me shi ya samu loophole, anyan da za bi ya generate wasu ababen da yake cece kucin ya yawa, ka gane? Shi yasa duka waɗanda suke da matsala da Sheikh Abdul Jabbar, Ubangiji ya sani cikin zuciyarsu gaskiya batun karatun ne shine matsalansu, ko dai a'a kiyayyen mutumin nan ne matsalansu. Ubangiji shi ya san wannan, shi ya sani. Amma ko da kiyayyen mutumin nan ne matsalansu, to za ya ce me shi bai fito maka kararai ce maka kiyayyen mai shin ne, domin ya nuna maka wanga kalaman ga ce bar abin yayi difficult kai ka process shin batun karatun ne ko dai batun mutumin nan ne. Sai sa da ni dai na discourage use wannan kalmomin nan in zai approach the same subject yi magana kai, ban encourage wannan words nan. Unlike wasu kuma suna da nasu opinion. Kai naka, Brother Ibrahim, na jefa maka the same question da ban ya Allah na taimini, me za ka ba da kan wannan tambayan nan?
Eh, Brother Fad, ai wannan magana in hakan yake, domin tunda abun yanzu ya koma sharri ne da ƙage, wayannan kalaman aka koma nuna cewa ya nuna ina suke. To duk da dai ma'anan yana nan, shine ma'anan na nan, kalman ne babu, zai iya cire kalaman da ya amfani da su a game da wayannan nuna misalai da yake yi ɗin. Amma wato yanayin ma'ana ɗin in aka zo, dole shi ɗin ne suna nan wajen nuna cewa ga abin da ake nufi, zai yi bayanin su, amma kalaman da ya amfani da shi ɗin, ni ma ina goyon bayan kar ya sake wato maimaita su, domin da a iya nuna masa, domin ce a tambaye shi cewa ya nuna gundarin kalaman wa'innan word da ya faffaɗe su kuma babu su ɗin. Ni ma a nawa shawari ɗin, Brother Fat, ya zamto wato wa'innan kalaman kada ya yi amfani da su. Amma usulubin shi na karatu kan ina tare da shi.
Na'am. Abin da yasa nake gan bauyan Allah na ta mini wannan tambaya, domin maybe ta ji na ce ban yadda kamar Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Maybe za ta ce to kalmomin nan fa. To kaga wannan kalamai nan da ake magana kan shi, na ajiye shi wani ɓangare ne, kaman wani words ne da yake ya use ya explain certain things wanda yake da ya substitute, ka gane, ya explain the same thing da yake so ya explain without generating wannan cece-kucin nan, ka gani? Amma she ni kuma na base abin nan kan intention da yake da shi, niyan da yake da shi da ya wannan misalan nan, shi inda ni na base fahimta na kenan. Kuma ina ga kamar wannan angle nan shine mafi adalci Ka gane ko? Domin wurin nan ne adalci nan a ganina, niyyan nan da mai shin ya zauna yi bayani da shi, wurin adalci yake in my view. Shi sa na riƙe wannan fahimta kamar bai zage manzan Allah ba, kuma ba zai zo ya zauna ya ajiye Kur'ani da littafin hadisai ya ce ya zo ya zauna da niyyar zai zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. No way, wannan bai yarda da wannan abin ba. For wannan reason na abin musulmi ne yana ibada, wato five pillars nan duka ba wanda bai yi, kuma shaidu duka Kano shaidu nan na nan. Ko waɗanda yake sun yi saɓani da shi, wato na duba maganansu kuma na samu hujja da ya taimaka min na samu wannan fahimta kamar bai zagi manzo Allah ba. Domin akwai wanda zai ce maka ai yana rigima, shekaran jiya ma ya gan shi yana anya za shi masallaci ya sa babban riga. To ka gan ka ce mini ka shaida wo kana da matsala da rigan shi, amma ka shaida ka gan shi za shi masallaci sallah. Ka gane? Shi yasa nan yana cikin hujjoji kenan wanda ke jaye da shi kenan yake ba da wani hujja. Wani kuma ya ba da hujja bai sa ba da hujja ba, ya ce ai wato abin da ke damun shi ne in zai yi maulidi, ce maulidin manzan Allah suna kulle musu anya, su cika anya, mota bai bi nan. To kagan shi kuma anyan ya dame shi, yana jin haushi abin nan. Amma ya kuma bani shaida, ya kuma gwada mini kaman don da wannan matsalan ya shaida kaman mai yin maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ka gane ko? Dukkan ga yana fitowa kan waɗanda suke da matsala kan wannan issue nan. Shi yasa na samu hujjoji bangarori daban-daban daban-daban. The only difference ne ni kagan na separate ababen nan duka, na aje gefe, na aje manzon Allah kuma kan kujeran shi shi kade, shi na yadda kuma kaman Sheikh Abdul Jabbar masoyi manzon Allah ne, ba zai zage shi ba. Amma in ka hada da wanga matsalolin ga duka, kaga kaya ka yi hushi domin ya kulle maka anya, an fito jama'a da yawa na maulidi, ka kuma mota baka ka shiga, ko a'a kila kai malamin ka bai sa babban kayan ba, shi kuma ya sa, kagan ka damu kadan, ko a'a ya sa wani takalmi, takalmi na haske, malamin ka ko kai baka da wani. Dukan gan ka hada shi wuri ɗaya, ka ce ka yanke mishi wani fahimta, hukuncin fahimta, a gani na ba ka samun ka yi adalcin fahimtar nan shi ka separate wannan ababen nan duka, da meshin da kayan shi da yake sawa, rigunan, takalmunan shi, motocin shi, sannan ka aje kuma manzan Allah nan. To ka gane kamar in ka fidda wannan matsalolin da kake da shi tsakanin kai da shi nan duka, soyayyen shi ga manzan Allah nan ka gan shi yana wurin nan dindindin da ƙarfi. Ta wannan lokacin nan kaya ka samu fahimta irin wanda muka fahimce kaman ba zai zage manzan Allah ba, kuma yana kaunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Go ahead, Brother Ibrahim.
Eh, Brother Fuad, gaskiya ne, wasu kamar yadda ka faɗa ɗin, wato zunzurutun ba wani abu ba ne, kawai hasada ne, wato ba wai zagin ba ne, don bayan da za a yi a ce malami mai irin wannan koyarwa da irin tafiya da yake da ma irin gidan da ya taso, idan ka dubi tarihin gidansu, wato tarihi ne mai tsayi na karatu gaskiya, Brother Fuad, kuma karatu na sufanci, wato sufanci kuma akwai girmama fiyayyen halitta a cikin karatun sosai. Akwai maulidi a ciki, dukkan wanda ka ga yana maulidi har ga Allah yana nuna cewa yana son fiyayyen halitta. A ce kuma ya zo ya ce ya zage shi, gaskiya wannan ba maganar zagi ba ne, akwai dai wani magana a ciki kamar yadda ka kawo maulidi ɗin nan da yake na katma, yana nuna cewa kamar ya kai mutanen da ke tarawa, wasu ma ba sa iya tara wa'annan wato mutane ɗin, kuma yana faɗa a ji duk abin da ya ce wa'annan mutane su yi. Kuma akwai donation da aka ji ana cewa na fahan nan. Brother ba ka san maganan kuɗi mu a Najeriya nan sai a hankali, wato malaman nan za su ga cewa mutumin nan zai iya haɗa fa miliyoyi fa.
Domin magoya bayan shi nan in ya ce su kawo nafahan nan, da ka ji an ce yau daga anguwa kaza sun kawo 100,000 kaza, 100,000 daga gari kaza, 100,000 daga gari. To kaga za su ce, kai, mutumin nan fa idan ba mu rage masa ƙarfi ba ko ba mu taka shi ba. Wannan ma abu ne obviously wanda mun riga da mun ji, wanda akwai tsohon gwamna daga Kano ya fito a ƙarara yake cewa mutum ne ya yi shiga, ya yi ƙarfi, yana so ya yi irin na wani daga Zaria, to bara mu bar shi a nan ba. To kaga irin wannan abun hasadan ne ya fito ƙarara. Mutum yana shiga manyan riguna wanda shi yana gwamnan hala ba zai iya sa wa'annan riguna ɗin ba. To ka gani, to duk dai idan ba a cire wannan hasadan ba, to ba za a ci gaba ba. To kaga shine babban matsala ɗin, ba wai zagin ba ne, an dai fake a sunan wannan zagi ɗin ne kawai aka ciro sauran laifuffukan da yake ɓoye waɗanda su suke ga laifi ne ya musu, ko kuma bai kai ya yi wannan abun ba. Su ne manya a gari, su ne suke da wani gwamna ko minista, su ba su yi ba, amma gashi ya zo daga wani wuri zai yi. To gaskiya bari su kau da shi domin su sarara. To ni fa ina ganin shine in kuma muka dawo ta fannin ilimi ɗin, challenge da yake tura wa maluma ɗin, to ko maybe suna ga su ba za su iya kawo wannan amsoshi da yake tambayoyin su ba, kuma abun kunya ne suna zaune a cikin wato ɗalibansu suna jin irin challenge da ke tura musu, ya ce a je a duba a gaya musu su ji shiru. To kaga duk ma za su ce kai, kar fa ɗalibanmu nan su fa gane cewa fa kawai fa glass ɗin kawai muke sawa a idon mu fa ba ma ganin rubutun da kyau, to bari mu ɓoye mai irin waɗannan maganganu. To duk dai waɗannan al'amura ɗin za su iya kasancewa suna daga cikin factors da suka sa aka yi wannan abin da aka yi.
Kuna sauraron mu live on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan open discussion. In kana sauraron mu yanzu nan, kana da wani magana ɗaya ko biyu da kake son ka kira ka faɗi, to sa mun kara sauran muna minti 10 zan ce mu gama wannan tattaunawa. Za ka kira ka zo ka faɗi. Amma ka tuna, ku tuna, Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba shigowa gaya. Ka shirya sannan ka zo ka yi magana. Mun bar lines na open minti 10 sannan mu kulle. Sa wanda ya kira within wannan minti 10 mun doke kiran na. Ga wasu comment dai da yake suna nan. Wani ko mu ce akwai wani ZZ Z bauyan da ta ce ita ma tana kaunan shi. We please, they should free him because of Almighty Allah. Wai tana kaunan Sheikh Abdul Jabbar kuma ta gama su da girman Allah su sake shi. Ga shi kuma Tukur Suleiman ya ce shi kuma wai free Sheikh Abdul Jabbar, shi kuma abin da ya rubuta kenan. Wani kuma Imamu Abba wai yana mana fata alkhairi da ni da kai. Ka kuma Malam Abba, muna maka fatan alkhairi. Ga wani shi ya rubuta wai labbaika, shi labbaika sadauki, inji Alfa Zazi. Wai labbaika, kaga mu ce faɗi labbaika sadauki na ka san kamar dan kogo ne 100%, ko ba haka nan ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne, brother fa dan kogo ne.
Dan kogo ne da na gan sun rubuta haka nan.
Labbaika Sadauki.
Eh, da sun rubuta haka na san ganga.
Ko kuma ba lallai kasance dan kogo ba, masoyi ma kawai zai iya rubutawa haka.
Ah, isa yan kogon da wa'anda masoyan da ke kuma wajen kogon kuma suna faɗa haka na.
Yes, akwai sosai ma, brother Fuad, akwai wayanda suke faɗa.
Na'am, a malam malam ya ce wai saboda wannan usulubin na gaskiya da yake yi suke bin sa, ji malam malam shi mai rubuta. Allah ya kara lafiya da nisan kwana, sadauki ahalin Ali.
Ji Aliyu Musa Alkokawi. Alkokawi nan ina ya fito? Jihar Kano ina za ta ya fito? Do ba jihar Kukawa ko akwai?
Alkokawi, ito Broda Fuad, daga Kano ya fito, maybe akwai Wani anguwa.
Ah, Kano ne. Wani anguwa.
Anguwa, anguwa.
Anguwan Kukawa kenan.
Kano. Eh, Kukawa, Kukawa akwai.
Isa Kukawa nan suna yawan cin miyan kuka kenan ko Kukawa? Ko dai kuka?
Brother Fuad, ina ka san A ina tambaya, a ina ka san miyan kuka?
ko suna son kuka ne?
Eh, a ina ka san miyan kuka?
miyan kuka dai Ka gani na gan yadda ya ce Kukawa ko kuka suke yi, ba kuka ba ne na miyan nan, to suna son kuka, suna son kuka, to Allah ya share musu hawaye inda kukan ya yawa wurin nan. Datti Al-Maliki ya ce wai tabbas ya yi rayu da wani ɓangaren maganan mu kenan, wai tabbas a wannan bawan Allah. Ga wani kuma ya rubuta cikin French. French dai dan wa ba mu yan ban karanta French ko Hausan ma da nike karanta, ka san na man masu ido ne nake wanga, amma French dai ka ji da ni too far. Eh, ka yi haƙuri ka masu kusa kaɗan, ka rubuta ko da Hausan ne ko ka rubuta Turanci shai mu karanta. Wai Allah, Mr. Fuad, na sha jin maganar Abdul Jabbar, na yi kuka saboda injustice da kai masa. Ha da mara Abba, gyara magana kadda. Brother Ibrahim, kana kallon comment?
Da aka yi masa ne.
A da aka yi masa, ya haɗa da aka yi masa Aha, ya hada ya combine da aka yi masa ne, ya combine shi.
kuka, ya yi kuka.
Sai san ka kana ka da kashe na Messi wannan AA ne, DAA. Ce abba mala abba, za ka zo ka sa ni cikin wanga situation kuma ba haka yi da irin wannan injustice da aka yi masa. Ka san malam abban nan shi wato ya kware cikin Hausan, shi yasa yanda ya rubuta shi nan ban gane shi da kyau ba. Wannan wanga wai na in ji Alfazi wanda na ce kamar kila dan kogo ne, wai a shi masoyi ne kawai na Malam Sarki.
Yawwa.
Eh, kai gaskiya, kai gaskiya, Brother Ibrahim. Wai shi masoyi ne kawai, bi ma'ana magana ga gaskiya ne, da yawa ba su cikin kogon amma suna ƙaunar shi ko?
Na. Haka ne.
Na'am, eh, rayuwa kenan. In Allah ya sa soyayyanka a zukatan mutane suna fitowa cikin da waje, nisa da kuma kusa, eh, wannan haka nan ne. A kira da ke kan line, salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Ba na ji. Brother Ibrahim, kana ji?
Na ma ba na ji.
Salamu alaikum. To me shin kana? Salamu alaikum, wake kira? To ba ma ji me shi. Sorry about that, ba sawa ba ne, amma me shi ya sake kira ko a mu bar, muna da wani, what, 3 minutes ko 4 minutes? Wannan 4 minutes dai sauran ga Brother Ibrahim, real quick. In Sheikh Abdul Jabbar ya fito, in ya fito, mu duke shi kama an ce ya koma karatu, an kuma ce abin da aka kawo karan nan duka an wurgi da shi, an clean shi. Wannan lokaci kana gan kamar tun da an clean shi, kar ya consider canja usulubi ma da wasu suke fatan, ko dai a ko da an clean shi ne ya duba ta ɓangaren usulubin nan, Brother Ibrahim?
To gaskiya ni, Brother Fuad, a nawa shawari shine in dai har da ya fito din, in dai har akan gaskiya yake al'amari ɗinsa, ni ba na wani goyon bayan ya canja usulubin yanayin karatuttukan da yake gaskiya, Brother Fuad, don wannan karatun da yake shi yasa ake sauraron shi. Majoratin mutane usulubin da ya ɗauko ɗin nan, usulubin da irin wannan ƙarni ɗin ake gane karatu kenan da shi. Wancan usulubin da ake ta yi ɗin an daɗe ana yi amma ba a ganewa.
Amma wannan usulubi na wannan zamani shine wato kaman ƙarnin gwagwarmaya da ake ciki, ƙarnin feɗe gaskiya duk ɗacinta, wato duk wani rufa-rufan da aka yi ta yi a littattafai, yanzu a buɗe mutane su fahimci ina aka dosa kuma menene na gaskiya, kawai a ɗauke ta. In mutum zai bi ya bi, in ba zai bi ba ya bi, amma ya san cewa ga gaskiya ya ƙi bi ne. Ni shine nawa take ɗin kawai a game da.
Na'am, beautiful. Kaga yanzu abin da ke ciki ne, Brother Abraham, kaga cikin rayuwa dai akwai waɗanda yake sun su ce maka, "Brother Abraham, rigan da ka sa yau, jan rigan bai karɓe ka ba, ka sake." Za ka yi kuma ka ji da su, ka ji shawararsu, washe gari ka sa riga fari. Amma in ka sa riga farin, ba za ka gansu waje suna yaba maka kaman ka kyau ba. Akwai wannan mutane. Shi sa wani lokaci kana rasa kan wasu ne, domin inda ka ce ya sake jan rigan bai karɓe shi ba, ya kamata in ya sa farin rigan a ji kana yaban shi. To shi ne ka sake ka sa farin rigan ka ji kuma zero. Ta wani lokacin she mutum kana doubt me shin nan yana da sincerity ce maka kaman jan rigan bai karɓe ka ba ko ka sake bai yi ba. Shi sa wani lokaci wasu suna consider wannan shi kan ba su aiki da abin da mutane suke fada, domin irin wanga example da na bakan ga. Amma dai in mutane suna son a ta amfani da shawararsu da kuma abin da suke gan ya dace ma danwansu, in sun fada wanda bai da kyau, a ganka kana yaba kuma ma mai kyau nan da mai shin yayi. Ka gane? Domin in ka yi haka nan, duk lokacin da ka ba mai shi shawara, ra'ayi mai kyau, ko bai yi aiki da shi ba, ya consider, ya gan kamar kana yi ne da niyan kirki. Amma in dai ka sha fadiwa, kullum ka fito wanda kake gan bai da kyau za ka faɗi, mai shin ya zo ya give up, ya ce kaman abin bai work, bai aiki. Ta wurin kuma akwai problem. Kira na ke kan line ga real quick. Salam, ya sunanka, daga na ke kira? Alaikum salam.
Sunana Ibrahim. Sunana Ibrahim Ali, ina kira daga Kano.
To, dan wa Malam Ibrahim daga Kano. Welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Malam Fuadu. Yawa, Malam Fuadu, ne maka fatan alheri kamar yadda kuke.
Muna amsa.
Kuma na ji duk program. Wallahi Malam Fuadu, duk abubuwan da ya faru ga malam, wallahi ƙarya ne, Malam Fuadu. Wallahi ƙarya ne. Wallahi Allah ƙarya ne. Wallahi mun duk malaman nasu jistar da Allah. Amma gaskiya wallahi kai ma da a Kano ke sun kunna gidan rediyon ka. Wallahi.
Ya salam.
Wallahi Allah sharri ne. Wallahi Kano in baka san sharri ba, yanzu za a yi maka sharri. Za a yi maka ƙarya ka zagi annabi. Za a yi maka ƙarya baka san wale. Za a yi maka wannan sharrin. Mu 'yan Kano ne, mun san sharrin cikin da mun san alherin cikin ta. Amma dukkan malaman da suka shiga wannan kace ai ka yi taɓa magana da Malam Nura Arzat. Waye yadda ya rantse da Allah abin da aka ya tabbata?
Ba yi ba.
Abdallah Gadon Kaya ya yadda ya rantse? Mustapha Kabara ya yadda ya rantse? Kabiru Kifi ya yadda ya rantse da Allah gaskiya ne?
Ba wanda ya
Ba wanda ya rantse. To duk sun san ƙarya suke. Allah ya san ƙarya suke, mala'iku sun san ƙarya suke. Sun san buƙata ce ta gwamna. Kan rigimar gwamna da Malam Abdul ya bashi 35 miliyan bai karɓa ba. Shine maganar farko rigimar kenan. Amma ƙarya ne, ba annabi suke karewa ba. Ƙarya suke. Kuma magana ai ba yau aka yi ta ba. Daman enemy ɗinsa shi da kuma emir na Kano, Sarkin Kano Sunusi da Malam Abdul Jabbar shine next target ɗinsu, kuma ya gama da su. Amma ƙarya ne, ba annabi suka kare ba. Ƙarya suke yi. Kuma duk wanda ya ce annabi aka kare, ka ce wallahi tallahi annabi suka kare, ba mai iya nan cewa haka. Ƙarya suke. Kuma Allah yana nan a madakata.
Mun gode maka.
Da kansu.
Malam Ibrahim.
Mun ji Allah saka.
Daga Kano. Amin, amin, amin. Mun gode maka ƙwarai Dan waya kira daga Kano State, Nigeria, ya ba da contribution. Wato wannan program muna fata mu ta samu understanding issues, shine aimun nan. Kuma muna ƙoƙari mu bari duk mai wanda ke da don mai fahimta, ko da ba irin wanda za ka ji a bakinmu ba, muna ƙoƙari mu bar ka ji ka fada naka, domin it's open discussion. In ka faɗi shi ta agu-agu ne, duniya sun shaida. In ka faɗi shi ta dama-daman kuma ne, duniya sun shaida. Shi ne domin nan Cable FM komai muna fitowa da shi ne karara, black and white, kana kallon shi 110% yadda abin yake kenan. Until the next presentation, website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Na ce muku salam.